Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Daga nan Nurul Haq News, wani ɗan uwa ya yi min tambaya akan yaƙin Iraki da kuma Iran wanda aka yi shi a shekara 1980, a inda ya min tambaya akan cewa ƙasar haɗaɗɗiyar Soviet Union wa ta goyi baya, shin ta goyi bayan Iraki ne ko ta goyi bayan Iran a wannan yaƙi da aka yi? To alhamdulillah, ɗan uwa, wannan tambaya taka na san wataƙila dalilin da yasa ka yi ta, kasancewar yadda aka samu auren zobe mai matuƙar ƙarfi tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma fadan Moscow, wato Russia kenan. Amma a baya, lokacin da aka gabza wancan yaƙi shekarun 1980, akwai wani labari wanda yake ta yawo a intanet wanda yake nuna a wancan lokaci Rashan bata tsaya kai tsaye a bayan Iran ɗin ba. To bari in yi ɗauraya sannan na warware maka, ɗan uwa, shubahar da kake ciki a yanzu da kuma ragowar 'yan uwa waɗanda ba su ma san da abin da ya faru ba, amma dai zan takaita matuƙar takaitawa wurin fito da waɗannan al'amura yadda suka faru. An fara wannan yaƙin a watan Septemba shekara ta 1980 tsakanin Iraki da kuma Iran, biyo bayan juyin juya halin musulunci wanda ya faru a ƙasar ta Iran a shekarun 1979, shekara ɗaya kenan aka shiga wannan yaƙi. Zan ɗan yi baya kaɗan gabanin fara wannan yaƙi. Kafin a yi juyin juya hali, 'yan uwa, ku sani ita ma Jamhuriyar Musulunci ta kasance 'yar abiyar rima sha kiɗa. Kusan ma zan iya cewa warshe gale walle da biye wa Turawa, karɓar aƙidunsu da sharholiyar Turawan ƙasashen yamma wanda ita Iran ɗin ta yi a wancan lokaci, ba na jin ma a yanzu haka akwai wata ƙasa ta musulmi ko kuma da take yankin Gabas ta Tsakiya da ta kwatanta irin abin da ita Iran ɗin ta yi a wancan lokaci. Iran ta kasance cibiyar holewa da fasikanci a duniya. Ana ganin matan Iran a wannan lokaci su ne mata mafiya wayewa saboda yadda suka karɓi Turawa sosai. Sarki wancan lokacin Sha ya aminta ya kuma sallama wa Turawa yayin da ya miƙa musu wuyan shi gaba ɗaya, suke tasarrufi da gwamnatin yadda suke buƙata. Bai riƙe komai a hannunsa ba, ya miƙa musu hannayensa da wuyansa, ya kuma rufe idanuwansa su kai shi duk inda suke son su kai shi. Sun shiga cikin al'amuran gudanarwar rayuwa da kuma al'adu sun lalata, yayin da gidajen giya, gidajen kulob da duk wani abu na masha'a ya zama ruwan dare gama gari, musamman a babban birnin ƙasar na Tehran. Saboda haka a wannan lokaci Iran ce ƙasa mafi ƙarfi, ƙarfin ƙawance da Amurka da ƙasashen yamma. Ita ce cibiyar zamansu, nan ne suke riƙewa, suke jin daɗin irin yadda ake musu, domin sun samu sarki wanda ya imani da su, ya karɓuwar shagalewallen duniya, ya amince da su. Samari da 'yan mata sun fara manta asalinsu, sun fara manta asalin tarbiyyarsu da kuma al'adunsu saboda daɗi da kuma rungumar Turawa da kuma rungumar sabbin al'adun Turawa da suka yi. Saboda haka a nan wurin in mun kalli wannan yanayin, ya nuna a wannan lokaci Iran ita ce muhimmiyar ƙawa ta kusa da Amurka, ƙasashen Isra'ila, ƙasashen Turawan yamma wato Europe. Iran ita ce cibiyar dabdalar su baki ɗaya. Saboda haka a wannan lokaci kuma Iran tana adawa da duk wani wanda yake adawa da ƙasashen Amurka da ƙasashen yamma. Kun ga anan kenan ita ƙasar ta Iran zai kasance ba ta da shiri tsakaninta da Soviet Union, saboda Soviet Union ƙasa ce da take da alaƙa ko adawa da Amurka da kuma ƙasa ƙawayenta, musamman ƙasashen NATO tun a wancan lokaci. Ina fata an gane wannan gaɓar. To a wancan lokaci Iraki, shugaban ƙasar ta Saddam Hussein yana ƙoƙarin tara ƙarfi kuma yana da kyakkyawar alaƙa mai ƙarfin gaske tsakaninsa da Soviet Union ɗin, har ma akwai yarjejeniya ta siyan makami a tsakaninsu, saboda Rasha tana ɗan samu ko in ce.